Akwai mutu'a ta biyu, shine mutu'atu dalaki. Idan miji ya saki mace suka zo rabuwa, to ya mata wani abu da ake kira mutu'a, shine kyautar a sauka lafiya. Shine Allah ya ce ya la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Kuma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kaga wannan mutu'atul dalaki ake ce da ita. To sannan kuma akwai mutu'atun nisa'i. Mutu'atun nisa'i shine hadisin auren mutu'a wanda annabi ya hana. An gane ko? To yan shi'a saboda ha'incin su, duk inda malaman sunna suke magana akan mutu'ar aikin haji ko mutu'ar sakin aure, sai su saƙala sai su kawo mutu'a ta mata wacce ita ce dadiro da aka hana. To wannan suka yi wa maganganun Malam Jafar suka daddatse. Za mu sa ku ji, sannan mu karanto littafin da malam yake karantawa da bayanan da malam yake don ku gane ha'incinsu. Wannan raddin namu sunansa ha'incin 'yan shi'a. Bayan wannan ma akwai wani zai biyo baya, ba ha'inci ɗaya ba ne ba. Kun ga hoton matar. Yau bari mu maida abin da farko don ku ji shi daga farko. Kamar sautin baya fita sosai. To amma ala ayyati hal, idan an fahimci saƙon shine kun ganta da hotonta da komai. Yanzu idan da zaka ce da ita kawaliya, sai su ce ka zage ta, amma kuma tallan zina take yi. Da zaka ce da ita magajiyar karuwai, sai kuma a ce an zage ta, kuma tallan zina take yi. Domin mutu'a mece ce? Zina ce. To sannan wai fa mata aure ce. Yanzu da zaka ce mijinta ya je wannan mutu'ar, ba za ta yadda ba. Amma yanzu ta ne wa ƴaƴan wasu me ingiza mai kan turuwa, ingiza mai kan turuwa. Wanda mun sha ƙalubalanta ƴan shi'a, in mutu'a halacce ku ba da ƴaƴanku a yi. In mutu'a halacce ku gaya mana ƴaƴan Sayyidina Ali na mutu'a, ku gaya mana ƴaƴan Sayyidina Hassan na mutu'a, ku gaya mana ƴaƴan Sayyidina Husaini na mutu'a. Ai shi abin kirki daga wa ake fara gani? Daga manya. To sannan amsa shine Malam Ja'far yayi wannan jawabin ne a karatun Umdatul Ahkam. Karatun Umdatul Ahkam. Bari wannan littafin Umdatul Ahkam ne a hannuna tare da sharhin Bassam Taysirul Allam. Gashi a farkon babun tamattu, babun da yake magana akan yin mutu'a amma ta aikin haji. Duk littafin da aka yi rubutu na hadisai ko na fiqhu, in an zo maganar kashe-kashen aikin haji ana kawo me? Tamattu'i, mutu'a. To a cikin wannan babin zaka ga hadisi na 225 shine hadisin Abu Jamra Nasar ibn Imran ad-Dab'i qala sa'altu ibn Abbas anil mut'ati. Na tambayi Abdullahi dan Abbas game da mutu'a, fa amarani biha, sai ya ce in je in yi. To sai su makale a nan. Me hadisi da kansa ya ce ya'ani mut'atal hajji, yana nufin mutu'a ta aikin hajji. Amma saboda cin amana da rashin amana ta ilimi, yan shi'a ba sa faɗa wannan, sai su daddatse maganganu, sai su ce ai Ibnu Abbas ya ce mutu'a ta halatta. Wace mutu'a? Ta aikin hajji. Ga hadisin a nan. To sannan a dai cikin Umdatul Ahkam idan ka tafi ka je hadisi mai lamba ta 227, shi kuma an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala unzilat ayatul mut'a fi kitabillah. Yace an saukar da ayar mut'a a littafin Allah, fa fa'alnaha ma'a rasulillah, mun yi aiki da ita tare da annabi.
Walam yanzil qur'anun yuhar bi hurmatiha, kuma Qur'ani bai sauka ya haramta ta ba. Walam yanha anha, bai hana ba, hatta mata, har Annabi ya bar duniya. Fa qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a, sai wani mutum ya zo ya ce kuma ba za a yi ba. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce yuqalu, abin wanda mutumin da shi Imran yake nufi, innahu Umar, Sayyidina Umar. Sai ya ce wali Muslimin nazalat ayatul mut'a, ya'ani mut'atal hajji. A Sahihi Muslim akwai hadisin da ya ce nazalat ayatul mut'a, ayar mut'a ta sauka, yana nufin mut'atul hajji. Amma saboda cin amana sai su datse cewa mut'atul hajji, sai su ce mut'a ana nufin dadiro da mata. Shi yasa zaka ga cikin abin da Shi'a suke yaudarar samari da ƴan mata da shi, tallata musu wannan zina. Kun san abin da zai baku mamaki, waye turo min da wannan? Wallahi dan majalisa ne na tarayya daga Abuja. Saboda ana ta yaudarar su da wannan, ana batar da su, musamman ƴan bokon da ba su san addini ba, da mutanen da suke zaune garuruwan da ba su da mata. To sai ai ta tallata musu wannan, da samarin da ba su da aure, da ƴan matan da ba su da aure, da zaurawan da ba su da aure, sai su ta tallata musu wannan. Shi yasa addinin Shi'a, in ka cire abu guda biyu yau ya lalace. In ka cire kiɗa da rawa, ka cire wannan tallan na zina da sunan mutu'a, wallahi duk samarin da kake gani tare da su za su gudu. Kaso 99.9 na samarin da suke tattare da su da 'yan mata, wannan aka ja su da shi. Kuma kaicanku, wannan yake nuna maka 'yan Shi'a maha'inta ne. Duk abin da za su zo da shi na addini a baibai suke zuwa da shi. Yanzu dai kun ga malaminmu ne, littafinmu yake karantawa, amma sun je sun daddatse masa maganganu don su yi kamfen da shi. Kuma wannan ya ishi malaman sunna alfahari, musamman su Malam Jafar, har bayan rasuwarsu makiyansu suna talla da maganganunsu don su samu kasuwa. Idan kun isa ku yi tallan mutu'a mana daga maganar kuntiginku. Kun san bai da farin jini, ko da shi ne ya fito ya tallata ma ba siya za a yi ba. To amma sunnan nan da kuke ƙi, kuke faɗa da masu ita, yau ya ishe ku abin kunya, wai da maganganun malaman Ahlus Sunna kuma kuke tallan addinin ku. To wannan ba komai ba ne face albarka da Allah ya wa sunnar Annabi, kuma ita ce akan daidai. Yau har ƴan Shi'a suna so a yi musu talla da maganar Malam Jafar dan su karɓi Shi'a. Daman sauran mutanen gari kam, idan Malam Jafar ya ce kaza, to Allah ya sa wa maganganunsa albarka, ana karɓa. Har kirari zaka ga ana masa, ba abin ka bashin. Wadaka ya ƴan uwa masu albarka, wannan ha'inci ne na ƴan Shi'a. Malam ba maganar mutu'ar mata yake nufi ba, wannan dadiro ne, hadisai sun haramta. In kun yadda da littattafanmu na hadisai har kuna kafa hujja da su, to ai a littattafanmu na hadisai an gaya muku wannan mutu'ar haramun ce. Hadisin Bulugul Maram, hadisin Abu Talha, yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Khaibar, shekara ta 6 bayan hijira, ya ce ayi shela cikin mutane, Allah ya haramta auren mutu'a da cin naman jakin gida. Kuma ya ce duk wanda yake da matan mutu'a ya je ya sallame ta. Shine temporary marriage da ake faɗa da Hausa da Turanci, shine dadiro da Hausa. Dadiro, mutum ya riƙe mace yana biyan ta kuɗi na wani ɗan lokaci, suna biyan buƙata, lokacin da kowa ya ƙoshi da kowa kuma kowa ya kama gabansa. Shine fa mutu'a, shine dadiro dai a ƙasar Hausa da ake cewa dadiro. Inda mutu'a to babu zina a musulunci. Abin nufi, idan dai ka ce mutu'a halal ce, to ayoyin zina sun tashi daga aiki. Ayoyin zina sun tashi daga aiki, domin ita mutu'a shine kawai duk lokacin da ka ga mace kana son ka biya buƙatar ka da ita, ku yi ciniki. To me zina? Ai shine wannan. Shi yasa su kansu ƴan Shi'a suna faɗa cewa wai ba dan Umar ya hana mutu'a ba, su a wajen su wai Umar ne ya hana. Hadisi ne mu da mu marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Talha. Umar maganganunsa a mutu'atul hajji ne. Yaudarar ku ake, sai a datse maganar aikin haji, sai kawai a kawo kalmar mutu'ar, amma mutu'atul hajji ne. To da ka kai can ku, kifi na ganin ka mai jar koma.
Sanadi da riko da addini da riko da imani. Sabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya ce ku ga ku, yana magana da sahabbai. An kirawo ku zuwa ku siyar dan taimakon addinin Allah, amma kuna takanda takanda, kuna rowa.
Cikin rowa suke, ba sa son dafawa addinin Allah yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya ce to wanda duk ya rowa kansa ya rowa. Addini yana buƙata kai rowa, to kanka kai rowa. Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Wallahu al-ghani wa antum fuqara. Allah ya ce to kowa ya ci. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya ga wurin imani, suka juya baya ga wurin imani su samu da musu sallama zamanin sa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutanen ba ku ba, su wala yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan wannan aya ta sauka, a hadisin da Ibn Hibban ya rawaite shi a sahihi, hadisi na 700 ko 7124, Hakim a Mustadrak hadisi na 3709, Tirmidhi a Sunan hadisi na 3260, da ragowar marwaita sun rawaice shi. Abu Hurairah ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan aya, wa in tatawallaw, in kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai canja wasu ya tafi da ku ya kawo su kuma za su zama irin kowa. Annabi ya karanta ta, sahabbai sai suka ce ya Rasulullah, man haula allazina in tawallaina ustabdalu ko ustubdilu bina? Ya Rasulullah, su wane ne waɗannan mutanen da idan muka juya baya ga wurin dafa ma dafa wa Allah, dafa wa addinin musulunci, za a musanya su da wasu waye? Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ce a baya akwai sai na Salman al-Farisi yana kusa da shi a gefen saka. A ruwayar farko aka ce fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhzi Salman al-Farisi. Maki sai ya taba sai ya Salman al-Farisi haka, kamar kaga an na kusa da ni, kaga sai ya ce masa in zan taba shi, sai Annabi sai ya taba cinyarsa. A wata ruwaya kuma aka ce man kibo kafaɗa sai taba ta Salman al-Farisi. Ma'aiki sai ya ce haza wa qawmuhu ko haza wa ashabu, wannan da mutanensa su Allah yake nufi. Su waye za a canja mu a kawo su, a kore mu, a ƙarar da mu a kawo su? Annabi ya ce wannan shi wannan da mutanensa ko da abokanansa ko da 'yan ƙasarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya rantse wannan sai wannan zai nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke da kai masa, law kana dinu inda surayya, a wata ruwaya law kana dinu manudun bi surayya, da addini za a ɗauke shi a ɗaiɗe shi daga wannan tauraron na duniya gaba ɗaya a kai shi tauraron surayya, da imani zai kare a duniya, a ce in kana son ka san imani zai kare, tauraron surayya za ka koyo. Maki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lana lahu ko latana lahu ko latana wallahu rijalun min Farisa, da wasu mutane daga Farisa irin kenan da sai sun ji sun ɗauko addinin sun daɗe shi sun kafa shi. In imani ne sai sun ji sun ɗauko shi sun zo sun kafa shi. In Farisa ka annabi ce da wasu ruwayoyi. To mai tambaya yanzu tabbas annabi ya faɗa ƙasar Iran.
To alhamdulillah. Kun ji a farko ya ce shin da gaske ne annabi ya yi magana a kan Iran? Kuma a ƙarshe ya yi ta nanatawa Iran, Iran. Amma a baƙin da ya karanta na hadisin tun daga farko har ƙarshe akwai kalmar Iran? Kalmar Farisa kaɗai ta zo a hadisi. To shin Farisa ita ce Iran? Shin lokacin da annabi yake duniya akwai wata ƙasa mai suna Iran? Babu ita. Babu ita. Farisa kawai ake da ita a wancan lokacin. To shi wannan tunda ba kamar titibiri ba ne, shi titibiri abin da yasa ba ma buɗe littafi mu karanta, saboda shi bai yarda da littafi ba, sai mu ja masa Qur'ani mu tsaya ana. Amma shi wannan tunda ya fara da magana da littattafai har da lambar hadisai, to bari mu karanto masa abin da malamai suka faɗa game da wannan hadisi da kuma irin fassarar da shi yayi wa hadisin, shin gaske ne ko ba gaske ba ne? Da farko ga hadisin a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna julusan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da farko tukuna, shin ƴan Shi'a na Iran sun yadda Abu Hurairah musulmi ne?
Kai yanzu kana karanta hadisin Abu Huraira dan ka tabbatar da Iran, su kuma mutanen Iran ɗin ma Abu Huraira a wajen su kafiri ne. Ko kaga kwakyariya ta farko kenan. To Abu Huraira ya ce mun kasance wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama idh nazalat alaihi suratul jumu'a, sai ga suratul jumu'a ta sauka ga Annabi. Falamma qara'aha, da Annabi ya karanta mana suratul jumu'a, yusabbihu lillahi ma fis samawati, har sai da ya zo wajen wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, qala rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce da Annabi, man haula'i ya Rasulullah? Akwai wasu mutane daban waɗanda su ba su zo zamanin sahabbai ba, amma su ma na kirki ne za su zo, to su waye su? Sahabi ya tambayi Annabi, falam yuraji'uhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai tanka masa ba, bai bashi amsa ba, hatta sa'alahu marratan aw marrataini aw thalathan, sai da wannan mutumin ya tambayi Annabi ko sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Ƙala, mai ruwaya ya ce, Abu Huraira kenan, wa fina Salmanul Farisi, a cikin mu akwai Salmanul Farisi. Ƙala, sai mai ruwaya ya ce, Abu Huraira kenan, fa wada annabi sallallahu alaihi wasallama yadahu ala Salman, sai Annabi ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya ɗora akan Salmanu, thumma qala, sannan sai Annabi ya ce, law kana al-imanu inda Surayya, da imani zai kasance a can tauraron Surayya, lana lahu rijalun min haula, da wasu mazaje daga wannan sun kai gare shi. Mazaje daga wannan wa ake nufi? Salmanu dan ina? Farisa. Shin Farisa a lokacin musulmai ne? Bautar wuta suke. Mutanen Farisa fa ba su shiga musulunci ba sai a zamanin Sayyidina Umar. Da haka da Annabi ya ce mutane na wannan, ba gari yake nufi ba, mutane irinsa ta fuskar imani. Allah ya yabi Maka, ya yabi Madina, shin har da kafiran ciki? Me ake nufi? Mutanen kirkin. Shi yabo idan aka yi shi yana komawa ne zuwa ga mutanen kirki, ba gari ba. Yanzu a Farisa har yanzu akwai arna, har yanzu akwai Yahudawa a Iran. Shikenan sai mu ce duk mutanen Iran su hadisi yake nufi, in ma a ce Iran aka faɗa? Da haka Annabi yana nufin mutanen wannan masu imani kamar sa, sawa'an garinsu ɗaya ba garinsu ɗaya ba, masu imani kamar sa. Domin shi imani bai san gari ba, sifa ya sani. Kowaye ya zama mumini sunansa mumini, ko da ɗan wani gari ne kuwa. To sannan wannan za mu zo fassarar malamai, wannan bayani na ne, amma za mu zo fassarar da malaman musulunci suka yi wa hadisin, domin yana daga inda ake ƙure ramin ƙarya. Idan wane ya ja aya, wane ma ya ja aya, to a koma fassarar magabata. Idan wane ya ja hadisi, wane ma ya ja hadisi, to a koma fassarar magabata. Wannan hadisi da muka karanto yana cikin Sahih Bukhari, shine hadisi mai lamba ta 2897 da kuma 2898. A Sahih Muslim kuma shine hadisi mai lamba ta 2546. To sai mu koma zuwa ga maganganun malamai, ga dai hadisin mun kawo.
Ya baka lada.
To shine sai ce qala Abul Abbas Al-Qurtubi, Imam Al-Qurtubi ya faɗa fi tafsiril aya, game da fassarar ita ayar. Kun ga hadisin ai sai da aka faɗa aya sannan wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, da kuma shi wacce ya kawo din in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, da ma watanta wanda duk malamai suke hadawa ta cikin Suratul Maida, ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum. To Imam Al-Qurtubi yake cewa wa ahsanu ma qila fihim, abin da aka faɗa game da waɗannan mutane da ake nufi na Salmanu, annahum abna'u Faris, su ƴaƴan Farisa ne, bi dalili nassi hadha hadith, da dalilin nassin wannan hadisi. Sai ce wa qad kathurat aqwalul mufassirin fi zalika, maganganun malaman tafsiri sun yawaita game da fasarar wannan aya. Sai ce wa qad zahara zalika lil iyani, hakan ya bayyana a ganin ido, fa innahum, domin su mutanen Farisa, ku riƙe Farisa ba Iran ba, fa innahum zahara fihimud din, addini ya ɗaukaka a garin, wa kasura fihimul ulama, malamai sun yawaita, fa kana wujuduhum, sai zama samuwar malaman, kazalika dalilun min adillati sidqin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan dalili ne da yake dada tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da labarin abu zai faru kuma ya faru.
Sai ya ce wa qala ibn, wannan magana tana cikin tafsirin Qurtubi, in ka koma ƙarƙashin ayar wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. To sannan ga magana Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya ce wa misdaqu zalika, tabbatuwar wannan maganar inda malamai suke dora ta shine wujudun fittabi'ina wa ma wujida fittabi'ina wa man ba'dahum, abin da aka samu cikin tabi'ai masu riko da addini da wanda suka biyo bayan su. Lokacin da Annabi ya dafa jikin Salmanul Farisi, lokacin Farisawa bautar wuta suke, ba ma musulmai a ƙasar, daular gaba ɗaya ta maguzawa ce. To daga baya sai Allah ya sa musulunci ya je, Sayyidina Umar ya je ya buɗe musulunci, sai musulunci ya mamaye ƙasar. To shine sai aka samu tabi'ai malamai daga cikin su, sai ce min abna'i Farisa, daga ƴan Farisa, al-ahrar ƴaƴa, wal mawali da bayi, mislul Hasan, kamar Hasanul Basri. Hasanul Basri mutumin Farisa ne, amma su ƴan shi'an da suke faɗa yanzu ba za su ce maka Hasanul Basri yana ciki ba, amma ɗan ƙasar ne. Wa Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ɗan Farisa ne. Wa Ikrima maula ibn Abbas, Ikrima maula ibn Abbas ɗan Farisa ne. Wa gairuhum, Ibn Taymiyya ce da ma wasunsu, ila man wujida ba'da zalika, da dai sauran wanda aka yi ta samu na zakakuran malaman musulunci kuma akan tafarkin sunna bayan shudewar wannan hadisi. Sai ce minal mubarrizina fil imani, waɗanda suka yi fice a wajen imani, waddini da addini, wal ilmu da ilmi. Yace hatta sara haula'il mubarrazuna afdal min aksaril arabi, har sai da irin waɗannan wanda suka yi fice, duk da asalin su ba Larabawa ba ne, amma sai da suka zo suka fi da yawa daga cikin ma Larabawan da aka haife su a musuluncin. A nan ana nufin 'yan Shi'a masu zagin sahabbai? Hassan al-Basri yana zagin sahabbai? Hassan al-Basri, Ibn Sirin yana zagin sahabbai? Wannan magana Ibn Taymiyyah ya faɗe ta a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafatan li Ashabil Jahim, a cikin juz'i na 2, shafi na 414. To sai mu sake koma mu ɗauko wata maganar ba ta Ibn Taymiyyah ba.
Cika maka lada, tsare mana kai.
Yawa, to sannan ya ce wa qala lamma kana al-ilmu wal imanu fi abna'i Faris, lokacin da aka samu imani da musulunci ya shiga ƙasar Farisa, aktharu minhu fi ghairihim min al-ujum, wanda ya fi yawa a nan sama da sauran garuruwan da ba na Larabawa ba, kanu hum afdal al-aajim, daga nan ake ce da su su ne fiyayyin a'ajim waɗanda ba Larabawa ba. Fa galaba lafzul ujmi fi urfi al-ammati al-mutaakhirin alaihim, dan haka da an ce maka ujumawa wanda ba Larabawa ba, to a wannan lokacin kamar Farisawa ake nufi. Fasara haqiqatan urfiyatan amiyatan fihim, da haka kalmar ujumu sai ta zama suna ne wanda yake an saba da shi gama gari, kuma da an faɗe shi su ake nufi. Sai ce wal hanifiyatu, yan mazhabar Imamu Abu Hanifa, kasiran ma yastadilluna bi hadha al hadisi, sukan kafa hujja da wannan hadisi ala fadlil Imami Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, akan falalar Imamu Abu Hanifa, domin shi ma Imamu Abu Hanifa dan Farisa ne, dan Farisa ne, wanda kowa ya sani Imamu Abu Hanifa ahlus sunna ne, ahadul a'immatil arba'a, ɗaya daga cikin malaman musuluncin nan guda huɗu. Fa innahu min abna'i Faris, shi ma yana cikin ƴaƴan Farisa. Sai ce wa qad iktara Ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba Dinawari ya zaɓi annal murada bi Faris fi hadha hadis, abin da ake nufi da Farisa a wannan hadisi Khurasana, ƙasar Khurasana, haisu ya ƙulu, ta inda Ibnu Qutayba ya ce inna Farisa wa Khurasana, da Farisa da Khurasana, kana ta indal arabi shay'an wahidan. Larabawa in sun ce Faris, Khurasana suke nufi, domin da Faris da Khurasana ɗaya ne. Kamar ka ce Kano ne da Jigawa a da kafin Araba, in an ce Kano ana nufin hadda me? Jigawa a wancan lokacin. To duk abin da ya faru na 'yan Jigawa a wancan lokacin, ta za a ɗan ina ne? Ɗan Kano ne. Da haka yake cewa a wajen Larabawa da Farisa da abin da Khurasana duk abu ɗaya ne. Sai yake cewa li'annahuma yatahazayani, domin a lokacin tare suke, wa yattasilani, babu wata boda da aka raba su, gari ɗaya ne, ƙasa ɗaya ce. Wali anna lisana ahli Farisa, kuma saboda yaren Farisawa, wa lisani ahli Khurasana, da yaren mutanen Khurasana, Farisiya, duk Farisiya ne. Fahum yusammuna al-fariqain al-furs, da haka Larabawa gaba ɗaya in suka ce fursu suna nufin har Khurasana.
Sai ce wala yuhsa adadul ulama alladhina kanu fi Khurasan min ahli sunna. Kuma adadin malaman da suka fito daga Khurasan na cikin ahli sunna ba wanda ya isa ya iyakance su, min al muhaddisina, malaman hadisi, wal fuqaha, da fuqaha, abral quruni, tsawon lokaci na tarihi wanda ya gudana. Da haka Ibnu Qutayba ad-Dinawari ya kawo wannan. To sannan qala al-Hafiz az-Zahabi, Hafiz az-Zahabi shi kuma ya ce allazi asara tilka al-hiqba ba'da an zakara ulama al-hadith fi bilad Khurasan wa ma yuhadhiha, wa amma al-yawma faqad kana yuqdamu ilmu al-athar min al-Iraq wa Faris wa Azerbaijan. Yace duk abin da ya faru wanda aka faɗa na ilimi da malaman musulunci wanda suka yi wa musulunci hidima, ahlus sunna wanda suka fita daga wancan ƙasar a wancan lokaci, to fa a yau duk babu wannan abubuwan, sun canja. To sannan bari mu zo magana ta ƙarshe, maganar malamai akan cewa wai shin Farisa ita ce Iraki a hadisi? Yace wa amma dilalatuha ala fadlil iraniyina, amma kafa hujja da wannan hadisi da kuma fassara Farisa da cewa Iran ake nufi, fa inna mustalaha Iran, sunan Iran, lam yakun ma'rufan, babu shi ma a zamanin Annabi, mushtahiran, ba a san shi ba, ila an ja al-ghazw al-maghuli, sai lokacin da aka zo yaƙin Magul li diyaril Islam, wasu arna ne da suka zo suka yaki musulunci. Taqulu al-mustashriqa al-almaniyya Durutiya, wanda sai a wannan lokacin ne sunan Iran ya samu, babu shi, da haka ba shi ake nufi a cikin hadisi ba. Wa mustalahu Iran yuradifu mustalaha Furs, fal iraniyuna fi a'raqin mukhtalifa. Da haka sunan Iran da sunan Farisawa ana iya faɗarsa yanzu a ce Iran ita ce Farisa, amma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi ba Iran ake nufi ba. To sannan su mutanen Iran waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi sifar mutanen Salmanul Farisi na cewa yujahiduna fi sabilillah, kamar yadda aya ta faɗa, mu ɗauki ayar da shi ya fara kawowa wanda ba ita hadisin ya ambata ba, dan ita ayar ba daga hadisin ya faɗe ta ba, shine faɗin Allah madaukakin sarki: ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya ce in kun juya baya zan musanya da wasu bayan ba ku ba. To tambaya a nan shine, sahabban sun juya bayan ne? Wannan ayar malaman tafsiri suka ce daidai take da faɗin Allah da Allah ya ce da manzon Allah ko da matan Annabi: asa rabbuhu in dallaka kunna ayyubdilahu azwajan khairan minkun. Idan Annabi ya sake ku, Allah zai canja masa da wasu matan wanda suka fi ku. To tambaya, akwai matan yanzu da suka fi matan Annabi? Shin matan Annabin sun canja ne ballantana a ce Allah ya musanya da su? To sannan a aya ta 3 ta cikin Suratul Ma'ida: ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Ya ku waɗanda suka yi imani, duk wanda ya yarda daga cikin ku ya bar addini, da sannan Allah zai kawo waɗansu mutane wanda yake son su suke son sa, suna tausasa wa musulmi suna kausasa wa kafirai, sannan za su yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah. To ka zo ka ɗauki wannan ayar ka babbaka ta da mutanen Iran. Shin mutanen Iran azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirina ne? Ma'ana abin da ake nufi, masu tausasa wa musulmai, masu zafafa wa kafirai. Shin waƙe in Iran haka yake a yau? Mutanen Iran a yau ba wanda suka fi so sama da arna akan musulmai. Kar mu je Iran, mu dawo 'yan Shi'an kusa da mu. Da yawan ku na san kun sani kun gani zuwan 'yan Shi'a coci duk lokacin Kirsimeti, sai sun je coci sun yi biki da Kiristoci, sun yi murna da su, amma ba sa yin haka da musulmai. Ba mu taɓa ganin faɗan 'yan Shi'a da arna ba a Najeriya, amma mun ga faɗan 'yan Shi'a da musulmai na kowane ɓangare a Najeriya. Ba a daɗe ba 'yan Shi'a suka gama faɗa, daman dai sun fi jingina da 'yan ɗariƙo, amma ba a daɗe ba yanda suka yi hannu dutse a hannun riga tsakaninsu da 'yan ɗariƙo, ba daɗewa. To wannan sifar ita ce azillatin alal mu'minina izzatin alal kafiri? Kaga akasin haka ne. To sannan wai ita Iran ɗin a yanzu, Iran ɗin a yanzu kowa ne a cikin ta ɗan Shi'a? Ai akwai ahli sunna. To amma su abin da suke faɗa, 'yan Shi'an Iran banda 'yan sunna. 'Yan sunnan Iran, shin Iran tana ba su damar addini? Ba ta ba su. Ka je ka tambaya wane wajen ibada ne ya fi yawa a Tehran, Shin masallatai ko coci ko kuma ɗakin bautar Yahudawa? Ɗakin bautar Yahudawa shi yafi komai yawa a Tehran. Babu masallaci na musulmi Ahlus sunna ko ɗaya a Tehran, babban birnin Iran, kamar ka ce Abuja a Najeriya. To wannan shine azillatin alal mu'minina izzatin alal kafiri. Kaga akasi ne. Qur'ani ya ce masu tausasawa musulmai, masu kausasawa kafirai. Kila abin da zai ruɗu wani shine yaƙin da Iran ta yi kwanan nan da Isra'ila. Shin wannan yaƙin yujahiduna fi sabilillahi ne? Idan Iran yaƙin da ta yi da Isra'ila a kwanan nan yaƙi ne na yujahiduna fi sabilillahi, da har yanzu ba za a daina shi ba. Domin har yanzu ba a daina kashe mutanen Gaza Falasɗinawa ba. Balma abin ya fi ƙamari yanzu sama da lokacin da aka yi yaƙi. Don yanzu abin da suke musu, in kuna bibiyar tashashen labarai, har tajwi suke musu. Yanzu ba wai kai musu hari kaɗai ba, sun hana su abinci. Yanzu mutane faɗuwa suke suna mutuwa a Gaza. Amma ita Iran yanzu fa sun sasanta. Kuma lokacin da aka kai hari Lebanon, Iran ta kai hari? Lokacin da ake kai hari Gaza, Iran ta kai hari? Yaushe Iran ta kai hari? Sai da aka kawo mata hari, kuma aka taɓa wajen me nukiliya ɗinta, sannan ta rama, kuma da aka sasanta ta janye. Wannan ya nuna maka dalilin me yaƙin. Amma mu ahli sunna abin da yasa a wannan lokacin muka ce duk da haka gwanda Iran, saboda aƙalla ƴan uwanmu musulmi na Gaza da ake cutarwa, idan Allah ya haɗa kan Iran da Isra'ila suka kama faɗa, to ƴan Gaza za su huta. Shine abin da musulmi suka ɗauka. To amma da yake ba dan wannan ita Iran take faɗa ba, dan kare makaminta na nukiliya take faɗa, da aka ce an sasanta sai ta daina yaƙi, mutanen Gaza su je su ƙare da kansu. To sannan fa su waɗannan ƴan shi'an da suke ce maka annabi ya yabe su, kuma suke ƙoƙarin su kafa hujja da littattafan musulmi, su fa a wajen su duk sahabban ma da suka rawaito hadisan arna ne. Abu Hurairan da suka kafa hujja da shi a nan, su a wajen su fa arme ne. To wannan wani irin shirme ne? Bari in sa muku abu na ƙarshe wanda za mu rufe da shi, na abin da wani ɗan shi'a ya yi kwanan nan game da sahabban annabi da
Aisha munafuka ce, almudana min fawqi sab'a samawat. A sama Allah ya ce mana ita mai laifi ce. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Babu inda Allah ya ce tuba. Annabi Alqur'ani in wani yayi ne ya tuba, Allah yana faɗi Alqur'ani, babu inda Allah ya faɗi tuba ta Alqur'ani. Ya faɗa mana da cewa zukatansu dawowa ba aya da zai kawo mana. Saboda haka munafuka ce wanda ba daina munafucin ba, ta ci gaba da wannan kulle-kulle da gaba ga da Fatima Zahra da Imamu Ali da iyalan gidan manzon Allah. Kawai mace munafuka ce. Ba ruwan Allah da kawada ko shi yana ganin addinin bai ba wai kaza shi ke ganin haka. Munafuka ce, ba ita ba ta.
Kun san wa yake nufi? Nana Aisha fa. To sannan a fassarar da shi wancan yayi wa hadisin cewa idan kun canja, ya ce da sahabbai ake, Allah zai kawo wani. Ma'ana a wajensa har Sayyidina Ali fa yana ciki. Sayyidina Ali ba sahabi ba ne? Da haka yanzu a wajensa Sayyidina Ali da duk waɗanda suke tare da su na sahabbai sun canja, yanzu mutanen Iran su ne mutanen kirki. To wannan wani irin hankali ne zai yadda da wannan? Wani irin fassara ce wannan ta ci da ƙarfi? Ba wani malamin musulunci, bal malaman musulunci abin da suke cewa wannan hadisin baya magana akan Iran, domin lokacin da aka faɗi hadisin babu Iran. Kamar a zamanin annabi ne, annabi yakan ce Afirka ko yakan faɗi biladus sud, mutane baƙaƙe, ko biladul Habasha, ƙasashen Habasha, sai wani ɗan Najeriya zai ce maka da Najeriya ake, saboda kawai an ce Habasha, Habasha kuma tana nufin ƙasashen Afirka. Wannan kuskure ne, wannan zalunci ne. Lallai dai abin da za mu ce cikin wannan ƙasashen akwai wanda ake nufi. Yanzu Sayyidina Bilalu ɗan Habasha ne, ana nufin ɗan Afirka ne. Shin ana nufin Afirkan Najeriya? Ana nufin Nijar? A'a, ɗan dai ƙasashen baƙaƙe ne, shine kawai. To wannan shine abin da ya faru. To sannan su mutanen Iran ɗin nan da kake ji da gani, a wajen su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Aisha da Hafsa, wanda wannan muyagun maganganun da wannan mutumin yake faɗa, da na bar ku sun je ƙarshe za ku ji da Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar da Uthmanu duk tsinannu zai ce musu. Kuma a lokaci guda yana kafa hujja da hadisansu don kare wata manufarsa ta shi'anci. Saboda me so yake yaudari Ahlus sunna masu ƙarancin tunani, Masu ƙarancin ilimi a ce to ai gashi annabi ya ce, saboda mu ne wanda an san da an ce annabi ya ce a wajenmu magana tana da tasiri, amma su a wajensu ba wannan ba ne ba. In ba haka ba, annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthmanu fil janna, amma tsine musu suke yi, saboda su son zuciyarsu ne a gabansu da siyasarsu ta duniya, amma ba wai addinin musulunci ba ne ba a gabansu. An tambayi wani ɗan Shi'a, to me yasa jigon addini shine sallah in ka cire tauhidi? Me yasa duk ƙungiyoyin musulmi zaka ga cikin abin da suka fi damuwa da shi shine gina me? Masallaci. Ko manzo Allah da ya je Madina kan yayi komai me ya fara gina? Masallaci. Amma zaka iya samun Shi'a a gari guda ba su da masallaci. Sai su ce wai su suna bin kowane musulmi. Ƙarya suke, saboda su sallar juma'a a wajen su ba dole bace har sai mahadi ya bayyana, haka suke cewa. Wannan zai nuna maka ba addini ne a gabansu ba, siyasar duniya ce a gabansu. Me siyasar duniya? Tsakanin Turai da Iran duk rububi ake na mulkin mallaka. Kowace tana so ta ga wata ƙasa za ta mamaya ta ci gaba da satar tattalin arzikinta. Irin abin da Turawan Germany suka yi ne da Turawan Ingilishi da Turawan Faransa da Turawan Amerika suke yi a yanzu. Kowace so take ta riga ƴar uwarta mamaye wata ƙasa daga cikin ƙasashen raunana don ta ci gaba da karɓan me? Arziki. Suna haƙa arzikinmu suna guduwa. To Iran irin wannan manufar ce a gabanta. Ba wai maganar addini ne a gaban Iran ba. A'a, ya za ta yi ita ma ta mallaki wata ƙasa ta zame mata uwar ɗaki, ita ma ta rinka samun arzikin ƙasa tana sata. Amma ba magana addini ne a maganar Iran ba. Raina mutane kawai hankali suke, suna tallane da sunan addini, amma wallahi ba addini ne a gaban su ba da ɗai. Mu dawo kusa kusa gida ba tare da mun je nesa ba. Na ba ku assignment. Tun lokacin da da'awar Shi'a ta bayyana a Najeriya, ku je ku karanta tarihi. Shugaban 'yan Shi'a na Najeriya bai taɓa zaman lafiya da wani shugaban ƙasa daga cikin shugabannin ƙasa musulmai da aka yi a Najeriya ba. In kaga yana tashin hankali, to musulmi ne yake mulki a Najeriya. Ka ƙirga shugabannin da suka ɗaure shi a Najeriya, zaka ga duk musulmi ne. Amma in arna suka zo, haɗa kai yake da su. Kaga Janar Babangida shi ya fara gwagwarmaya da shi. Ɗaurin farko da aka fara masa, Janar Babangida ne ya ɗaure shi. Da tafiya ta tafiya, aka zo zamanin Janar Abacha a sojoji. Amma na tsakaninsu Shonekan bai yi faɗa da shi ba. Daman shi in dai na 'yan arewa ne, in dai musulmai ne, to su ne abokan faɗansa. Lokacin Jonathan bai faɗa da Jonathan ba. Bal lokacin Obasanjo shine shugaban zaman lafiyan Kaduna. Na Najeriya ma aka bashi shugaban zaman Najeriya. Amma Obasanjo yana tafiya, Jonathan yana tafiya, da Buhari ya zo sai warware alƙawarin zaman lafiya. Lokacin Abacha ma irin ɗauki ba daɗin da aka yi da shi. To wannan ita ce ƙa'idar su. Musulmai ba abokan zaman su ba ne ba. Arna su ne abokan zaman su. Akwai bayanai na sirri wanda ba sai mun faɗe su a nan ba, amma da wani ɗan Shi'a zai mana rashin kunya za mu gaya masa. Me yasa shugabannin musulmi na Najeriya 'yan arewa suke faɗa da Shi'a? Saboda wallahi sun gano duk sirrin faɗan arewa da rashin zaman lafiyar arewa akwai su a ciki. Da su ake amfani wajen tayar mana da hankali. Duk wani abu na insecurity da ake so a shigo mana da shi, ta su ake shigo mana da shi. Shi yasa duk shugaba ɗan arewa musulmi wanda yake so ya zaunar da ƙasarsa lafiya da yankinsa, to sai ya yi faɗa da 'yan Shi'a. Amma sai su zo a duniya suna nuna maka ai Iran ita ce ƙasar musulunci, saboda a ribaci kishinka na musulunci a cutar da kai, a kai ka a baro. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan ita ce ƙa'ida ta addinin musulunci. Idan wane ya zo ya ja aya ya fassara ta da ka, wane ma ya zo ya ja aya ya fassara ta da ka, kuma kowa fassararsa ta bambanta, sai a ce to a koma fassarar me? Magabata. Yanzu waɗannan ƴan Shi'a da suke ce mana yau Iran ce, wanda ni na san mu da su mun yi tarayya akan lokacin da Annabi ya faɗi wannan hadisin babu Iran. Za su iya ce mana eh, a lokacin akwai Farisa amma babu Iran. Sai mu ce musu to waɗanda Annabi yake nufi mutanen Salman al-Farisi su ne irin su Abu Hanifa, ɗan Farisa ne. Garin su Abu Hanifa a wancan lokacin yana yankin da ake kira da suna Farisa. Su ne irin su Muhammad ibn Sirina cikin tabi'ai, su ne irin su Hassanul Basari, Irin su Ikrima Maula ibn Abbas, wanda Ibn Taymiyyah ya kawo misali da su, in ka ce musu wannan ne za su ce ba waɗannan ba ne, saboda su waɗannan ba sa zagin sahabbai. Kuma ko shakka babu waɗannan su ne waɗanda suke kusa da zamanin annabta, su ne waɗanda ƙasar da ake kira da suna Farisa a wancan lokacin ta haifa, ba wacce ake kira da suna Iran a yau ba. Kuma abin da zai baka mamaki, daular Iran ta yanzu fa wacce Khomeini yayi, har a cikin 'yan Shi'a fa akwai wanda ba su yarda da ita ba. Suna da ganin Khomeini ɗan tawaye ne, domin a ƙa'ida ba a jihadi a addinin Shi'a sai a ƙarƙashin imami. Shi kuma Khomeini ba imami ba ne a wajen 'yan Shi'a asali, ba imami ba ne, domin in ka lissafa wannan imaman nasu guda 12, to babu Khomeini a wajen 'yan asalin, sai dai 'yan Shi'a 'yan cirani, 'yan kabu-kabun Shi'a, su ne za ka ji suna ce masa Imamu Khomeini. Amma 'yan Shi'a 'yan asali wanda suke bin abin da littattafan Shi'a suka faɗa, su a wajen su Khomeini ba imam ba ne. Da haka yin jihadi a ƙarƙashin Khomeini tawaye ne, zanga-zanga ne, tarzoma ce, amma ba jihadi ba sunansa ba. To Khomeini da ya zo yake so ya naɗa wa kansa rawanin shugabanci, sai ya kawo wani sabon theory, ya ƙirƙiri wata ƙa'ida don ya yaudari mutane da ita, ya ce wai sunanta wilayatul faqihi. Wilayatul faqihi shine a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Tunda yanzu babu imam, to ga wani temporary imam shine Khomeini. Kuma har yanzu akwai 'yan Shi'an da a Iran ba su yadda da abin da Khomeini ya yi ba. To yanzu idan ka ce mana Iran ake nufi, ƙasar 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, masu tsinewa matan Annabi, to shin a Iran ɗin wanda suke goyon bayan Khomeini ko wanda ba su yadda da shi ba? Kuma mun kalubalance ka, ka kawo mana wani littafi wanda ya tarjama garuruwan musulunci da ɗaɗɗu, ya faɗi bodojinsu da iyakokinsu da sunayensu, inda aka ce Farisa a zamanin Annabi ita ce Iran, ko akwai sunan Iran a zamanin Annabi? Babu. Kamar Rum ce, a zamanin Annabi akwai Rum, wanda yanzu ake cewa ita ce Italy, amma a zamanin Annabi babu wani abu sunansa Italy. Rum ake cewa. Ƙasashen a wancan lokaci sun fi girma, sun fi faɗi. Amma daga baya ne aka zo sai ka samu ƙasa ɗaya a zamanin Annabi yau an datsa ta tafi ƙasa biyar, tafi ma wata ƙasa 20. Yanzu a zamanin Annabi biladu Habasha, ƙasashen Afirka suna ɗaya ake ba su, kawai biladu Habasha ake ce da su. Amma yau Afirka ƙasa nawa ce a Afirka? Suna da yawa, duk an kakkasa su. Iran, Sudan, Libya, Egypt, Algeria, Mali, Kamaru, Senegal, Niger, Nigeria, Burkina Faso, Ghana, duk fa ƙasashen Afirka ne a zamanin Annabi. To kawai yanzu wata ƙasa daga cikin ƙasashe wanda suke wannan da suke amsa sunan ƙasashen Afirka wancan lokacin sai ta ware ta ce da ita ake? Da haka abin da Ibn Qutayba ya ce, balma abin da ake nufi da Farisa a wancan lokacin ita ce ina? Khurasana. Saboda malaman musulunci da suka fita daga Khurasana tun daga kan tabi'ai ba a yi irinsu ba har yau. So da haka ba ma shakka zai iya yiwa a samu masu imani a Iran, amma da sharuɗan da Annabi ya faɗa. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im, azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirin. To sannan kuma ya zama cewa aqidarsu da imaninsu irin na sahabban farko. Ai Annabi caye da sahabbai in kuka canja za a kawo. To kawo mana ayar da ta nuna sahabban sun canja. Haka Qur'ani ya faɗa, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kun canja za a kawo. To an canja din ne? Kawo mana ayar da ta ce sun canja. Kuma ta nuna waɗanda za a kawo ɗin dole su zama akan abin da su suke akai wanda suka canja. Ko ba haka ba? Za a kawo wanda zai wakilce ka in ka canja. To kaga dole ya zama shi kuma yana kan abin da kake kai kafin ka canja. Kamar yadda Annabi ya ce humul lazina alama ana alaihi wa ashabi. Mutanen ƙwarai su ne wanda za su kasance akan abin da nake kai ni da sahabbaina. To ku kuma kun ce duk wannan sahabban sun yi radda. Wanda Allah ya dunkule mu gaba ɗaya ce ula'ikal ladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Wa'ancan sahabban su Allah ya shiryar da shiryar su za ku yi koyi.
Su ne sahabban da Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In Yahuda da Nasara suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, shine sun shirya. Amma kai ka zo ka rabu da tafarkin su, bal ma tsakaninka da su tsineneniya ce da la'anceceniya, kuma kana so ka ci gajiyar su. Ai alamar farko da za ta nuna maka ƙaryarsa, hadisin nan na Abu Huraira ne. Ku gaya mana me matsayin Abu Huraira a wajen ku. Abu Huraira fa a wajen ku kafiri ne, kuma yau da hadisin sa kuke kafa hujja dan ku yi talla irin yadda ita waccan kawaliyar, domin abin da take wannan shine gaskiya. Mace ta fito ba akan addinin gaskiya suke ba, mayaudara ne, yaudara suke. Saboda me? Su yanzu abin da suke jan hankalin musulmi da shi shine a goyi bayan su akan faɗan su da Isra'ila, wanda faɗan su da Isra'ila kamar faɗan ka ne da wani John, kila akan ka ci masa kuɗi ko ya ci ma kuɗi, amma ba wani magana addini a ciki. Inda faɗa suke da Isra'ila faɗan addini, da duk Yahudawan da suke Tehran sun bar Tehran. Kamar yanzu ne idan ka samu wani daga cikin musulmai yana faɗa da wani inyamuri, wannan bai shafi sauran musulmai ba, bai shafi sauran me inyamurai ba ko kirista ba, faɗa ne kila na kasuwanci. To amma su saboda neman a taimake su sai suke nuna wa sauran musulmi cewa faɗa ne na musulunci, kuma wallahi ba na musulunci ba ne ba. Babbar hujja kamar yadda na gaya mana shine wannan abin da yake faruwa a Tehran. Yahudawa sun fi kowa yawan ɗakunan ibada a babban birnin Iran, wanda shine ina? Tehran. To sannan shi wancan dan uwan lokacin da ake faɗan tattaunawa da muke da shi ya ce, malam, ni abin da yasa ba zan taɓa goyon bayan Iran ba, ya ce duk mutanen da suke ganin duk jihadin da sahabbai suka yi suka goyi bayan annabi aikin banza ne, niyya za a yau su zo su yi wani abu su burge ni. Mutumin da ya ce maka Abubakar munafiki ne bai yi komai ba, Abubakar ɗin da Allah ya faɗa shi ya taimaki annabi, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya sunaini, ya ce shi wannan bai burge shi ba, bal ma munafiki ne, kafiri ne. Shi yau sai wani abin da kai zai burge ka? Mutumin da duk hidimar da su Abu Huraira suka yi wajen yada addini, shi a wajensa kafirai suka kare, munafikai, zindiƙai. A yau shi sai wani abin da zai burge ka kuma da sunan hidimar musulunci? Ai hidimar musulunci ba ta zama hidimar musulunci sai ta kwaikwayi irin tasuwa ta sahabbai. Amma in ka ce sahabbai ba su iya ba, to mu a wajen mu kai baka ma yi komai ba, ba ma baka san ma yadda ake yi ba, ballantana ka iya. To wancan ra'ayin na wancan dan uwan shine ra'ayin da yafi zama daidai. Amma idan mutum ya zama dole sai ya magana akan siyasar duniya, to sai ka ce da bakin kirin wanda baki baki. Abin da yasa za mu ce a faɗan Isra'ila da Iran gwanda gwanda Iran, abin nufi dan idan Allah ya shagaltar da su da faɗa da junansu, Gaza su huta. Kuma wannan shine manhajin Ahlus sunna, kuma shine manhajin Qur'ani. Ai Farisawa sun taba faɗa da Rumawa, sura ce guda a Qur'ani. Allah ya ce alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Rumawa a zamanin Annabi Kiristoci ne, Farisawa a zamanin Annabi maguza ne masu bautar wuta. Sai Allah ya haɗa su faɗa. Amma da Annabi da sahabbai Kiristoci suka goyi baya, saboda Kirista ya fi kusa da musulmi akan ba maguje. Haka Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Nasara Kirista sun fi sauƙi da kusanci da musulmi duk da faƙiyayyar da suke nuna mana, amma sun fi sauƙi in ka haɗa da Yahudawa da maguzawa. To shi yasa a zamanin da faɗa ya kacame tsakanin maguzawa da Kiristoci, Annabi da sahabbansa Kiristoci suke goyon baya, su kuma mutanen Makka da ke maguzawa ne, su ma masu bautar gumaka ne, su kuma suna goyon bayan Farisawa wanda su ma maguzawa ne a lokacin masu bautar wuta. Har sai da ta kai sahabbai suna celebration lokacin da Rumawa suka ci yaƙi. Saboda in ya zama dole sai ka yi magana akan siyasar duniya, to Bahaushe ya ce da baƙin ƙirin gwanda baƙi-baƙi. Da fa kafiri baƙin ƙirin, to gwanda kafiri wankan tarwaɗa, tare da dukkaninsu dai kafirai ne. To da haka wannan shine matakin da wasu malamai suka ɗauka na Ahlus sunna masu magana akan siyasar duniya.
Saboda ɗan adam wani lokaci yakan samu kansa a tsaka mai wuya, dole ne sai ya zaɓi ɗaya. To a irin wannan lokacin ne ɗan gwanda-gwanda. Amma idan magana za a yi ta keke da keke ta gaskiya, to duk arna ne, duk arna ne. Domin wallahi duk wanda ya ce Abubakar kafiri ne, wallahi shine kafiri. Malaman musulunci suka ce ijma'i ne, babu saɓani, duk wanda ya zagi na Aisha, ya tuhumce ta da alfasha, kafiri ne. Ba wai dan zatin Aisha ba, dan ya ƙaryata Qur'anin da ya wanke ta. To wannan shine fa shi'ancin Iran a yau. Na gaya mana, ƴan shi'a yau fa murna suke da ranar mutuwar Aisha, murna suke da ranar mutuwar Umar. Wanda ya kashe Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'atal Majusi, babban wali ne a wajen ƴan shi'an Iran. Jihadi suka ce yayi da ya kashe Umar. In an faɗe shi a wajen su, radiyallahu anhu ake ce masa. Wannan shine true kala na Shi'a, true kala na Shi'a. Duk ɗan Shi'an da ya ƙaryata wannan, ɗayan biyu ne: ko dai jahilin ɗan Shi'a, ko kuma yana taƙiya. Domin jahilan su suka fi yawa, wanda su sun ɗauka shi'anci kawai san Ahlul Baiti ne. Haka ake nuna musu, san Ahlul Baiti shine Shi'a. To waye ba zai so Ahlul Baiti ba? Kowa zai so Ahlul Baiti, amma ƙarya ne, fakewa akai da san Ahlul Baiti da ake kunsa miyagun abubuwa a ƙarƙashin ƙasa. To da haka wannan shine fassarar da malaman musulunci suka yi wa wannan hadisi, cewa abin da ake nufi waɗanda suke da imani da aiki na ƙwarai irin na Abu Zar al-Ghifari, a irin na Salmanul Farisi. To shi Salmanul Farisi, sai mu koma mu gani akwai ruwaya ko ƙwaya ɗaya da ta nuna Salmanul Farisi yana zagin Abubakar, yana zagin Umar, yana zagin Aisha, yana faɗa da su? To sannan abin da zai daɗa nuna maka ƙaryarsu, Abu Huraira da ya rawaito hadisin yau kuke kafa hujja da shi, shin kun yarda da musuluncinsa ne yanzu har kuke kafa hujja da maganarsa? Kenan maganganun Abu Huraira gaske ne. To in haka ne, sai mu dawo dukkan sauran hadisansa. In kun yarda da wannan, sai ku yarda da sauran. Amma wallahi na tabbatar da ƙarya suke maka. Idan suna so su yaudari gama garin musulmai ne ko jahilan musulmai ko waɗanda ba su san addini ba, kawai jarida suke bi da siyasar duniya, sai a ce ai annabi ma ya faɗa, ai annabi ma ya ce Iran za ta zo ta yi faɗa da kaza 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 kaza, imani zai je sama. To ai annabin da ya faɗi wannan shi ya ce a ƙarshen duniya kuma imani zai tare a Makka da Madina. Me yasa kuke faɗa da Makka da Madina kuma? To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani fitintinin ƙarshen zamani haka za su yi ta faruwa. Babu mafita sama da mutum ya karanta addininsa, ba ya tsaya kawai sauraro ba sai abin da aka gaya masa. Ka ɗauki littafi ka je ka yi karatu, ka ɗauki littafi ka je ka yi karatu. Sannan kuma ka dage da roƙon shiryar Allah, ka dage da roƙon shiryar Allah. Duk mutumin da yake roƙon Allah ya shiryar da shi da gaske, wallahi Allah sai ya nuna masa shirya. Amma duk mutumin da bai ɗauki addini da muhimmanci ba, ya ɗauki addini kawai morewa ce, ya ɗauki addini biki ne, to shi zaka ga ana ta tamola da shi, yau ayi can da shi, gobe ayi can da shi. Domin zuciyarsa yake bi, duk abin da zuciyarsa ta ƙawata masa shi zai yi. Allah kuma ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. A wata ayar wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, Allah ya ba mu ka'ida, duk inda aka yi saɓani akwai inda za mu koma. Idan a Qur'ani ne wannan ya ja aya, wannan ya ja aya, to mu koma fassarar sahabbai. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ya ce da za ku mai da magana zuwa ga annabi, ku koma zuwa ga sahabbansa, to da sun gano muku bakin zara. Kuma wannan zai nuna maka duk abin da yan Shi'a suke faɗa na cewa sahabbai sun yi faɗa ko suna ƙin juna ƙarya ne. In dai Abu Huraira maganar Salmanu za ta zo ya tabbatar ya faɗa, ba ya nuna babu ƙyashi babu hasada tsakaninsu. Amma sai a zo a nuna maka cewa ai da Sayyidina Ali da Nana Fatima faɗa ake, da Abubakar da Umar da Aisha faɗa ake. Kuma zahiri ya nuna maka ƙarya ne. In Aliyu yana faɗa da Abu da Umar, ya bashi yarsa ta iya aura?
In Aliyu yana faɗa da Abubakar, ya sa sunan ɗansa sunan Abubakar? To da ire-iren waɗannan abubuwa duk sun canja tarihi, sun jujjuya shi, saboda sun san yaran da suke bi ba karatu suke ba. Yaran da suke ta ja suna ta yawo a kwalta, ba su da lokacin karatu, ballantana har su iya gano abin da ake faɗa gaske ne ko ƙarya. Yanzu kwanan nan wata yarinya, abin nan ɗinta ya yi yawo a social media, wanda suka je wai muzahara ko idin Gadir. To Zaira sunanta, tana zagin Abubakar fa da Umar. Ta je an nuna musu a tamsiliya na ɗaya da na biyu da na uku, ashe haka suka yi, azzalumai suka yi me suka yi me. Wanda yarinyar in ka tsayar da ita, wallahi alwala ko tasu ta Shi'a ba ta iya ba, ko tasu ta Shi'a. Amma tana zagin Sayyidina Abubakar, tana zagin Umar, tana zagin Usman. Alwala irin tasu ta Shi'a ba ta iya ba, saboda ba a koyar da ita ba, ba a koyar da ita ba. Kuma wannan ba shine ajandar ba, ba shine ajandar ba. Kawai ana amfani da jahilcin yaran